شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا يو a muna 19 ga watan Rabi'ul Sani, hijira ta babba dan babba farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda i daidai da a 14 ga watan 11 shekara 2022. Muna gabatar da karatu a wannan masallaci. Wancan satin ba mai karatu ba saboda uzuri na tafiya a cikin littafin Ashi'a al-Ithni Ashariya wa Tahriful Qur'an, wanda wannan shine ainihin wato majalisi na wato bakwai, ina ganin idan ban manta ba, a cikin wannan wato a littafi. Kafin mu shiga cikin littafi kai tsaye ga dangadan, wanda suke da littafi a hannunsu, na san za mu tashi a shafi na 19 ne a nan ne ko, wanda kuma shine majalisi na bakwai. Wannan karatu yana zuwa daga wannan masallaci na Abu Ubaida cikin wannan gari na wato Kaduna, masallacin da ya fi shahara da masallacin Malam Khamis Al-Misri. Akwai watakila zan akasa yanayin yadda na saba, ba haka zan yi bayo. Wani lokaci za ku ga cewa sai idan muna da ƙarshe ne, in mun zo in muna da saƙo sai mu faɗi saƙon da muke so mu faɗa. To watakila yau zan fara da saƙon kafin in zo daga sai in yi karatu, saboda ba na so lokaci ya ƙure ya zamanto ba zan iya isar da saƙunan da nake so in shigar ba a daidai wato lokaci. Abu na farko cikin ababen da suke muhimmai wanda ya kamata mu yi magana a kansu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani mun yi ta maganar canza kuɗi, kuma ni dai abin da nake faɗa kuma ina ci gaba da faɗa kuma zan ci gaba da faɗa, kusan yana so ya zamanto kaman al'ada ce ta ɗaliban karatu yanzu da kuma malaman addini. Al'adar galibi 'yan siyasa yanzu idan aka zaɓe su, sai 'yan kaɗan daga cikinsu shine maslahar al'ummarsu da ta wato addinin al'ummar yake gabansu. Galibi za ka ga abin da ke gabansu na maslaha shi yake gabansu, ba maslahar al'ummar ba. To kazalika wallahi za ka ga matsaloli na faruwa sau da yawa. Malamai, al'umma ta aminci da ku, tana zuwa ta saurari mai Allah ya ci daga gurinku, amma sai ka ga a daidai lokacin da matsala ke faruwa cikin mutanen da suka ɗauki amana suka ba su malaman, sai ka ga malaman sun yi biris, kai ka rantse da Allah babu wata matsala da take faruwa a ƙasar. So gaskiyar magana wannan abu ne da yake da damuwa ƙwarai. Akwai abin da ake ce masa halin wato ni ko in kula da Bahaushe yake cewa. So kuma ni ina faɗa kuma ina ƙara faɗa, ɗaya daga cikin aikin malamai fa ba fa kawai mu buɗe littafi mu karantar ba ne shikenan mas'uliyar ta sauka. A'a, haƙƙi ne ga malamai, kamar yadda yana cikin aikin annaba, in an samu mutane suna fuskantar wata matsala sannan su karantar kuma su fuskanci matsalar da al'umma ke fuskanta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an taɓa samu a cikin garin Madina aka ji wani ƙara, kafin mutane su fito su ji me ke faruwa, shi har ya ji ya dubo abin da ke faruwa.
Yana ce musu hukuma babu matsala, hukuma babu matsala. Mun ce a ƙarƙashin wannan ne Allah ya tashi Annabi Musa da Harun, ya ce su tafi wajen Fir'auna. Daga cikin ajandar shine an arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibhu, ka saki bani Isra'ila ka daina musu azaba. Da muhimmar kaɗai shine su karantar da su tauhidi su gane Allah, da babu ruwan Annabi Musa da Annabi Haruna da ƙadiyar su, sai su ƙyale su ainihin wato haka kawai. So magana canjin nan yanzu, abin da ake magana daga 1984 da wannan shugaban ƙasar da ke kai ya taɓa yin canji, an ga implication ɗin abu. Wannan yasa yanzu nairan Najeriya ko kuɗin Najeriya dawowarsa ba shi da ƙima, ba shi da tabbas. Yasa ba wani wanzu wanda zai zo ya tara maka kuɗin Najeriya a gidan shi a matsayin kuɗi, saboda komai yana iya faruwa. Mun koro dalilai a wancan lokacin cewa 1984 ko da wani aka yi canjin kuɗi a wancan lokacin, nairan Najeriya kana iya ɗaukar ta ko'ina a duniya ka shiga ka kashe. Amma daga lokacin da aka yi wannan canjin, aka canja kuɗi, sai ta dawo ba ta da tabbas ɗin da in dai ba gida Najeriya ba an daina karɓar nairan Najeriya. A wancan lokacin har muka ce akwai wanda ma'aikatan aikin hajji daga Najeriya sun ɗauki naira sun tafi da ita can, ya ɗauki riyal na Saudiya ya ba su, kuɗin da ya shigo da shi Najeriya kuɗin sata ne. Haka aka wancan lokacin. So yanzu abin da nake so a fuskanta na natija, kwanan nan za a ga cewa dala da ta kai 900 da wani abu ta sauka, sai ta dawo 700 da wani abu. Menene dalilin da yasa dala ta sauka? To sai wasu suke ɗauka cewa ai kaman maganan cewa za a yi canjin ne yasa dala ta sauka. Ba shi ba ne, ƙarya ne. Abin da yasa dala ta sauka, propagandar da aka fara yadawa a duniya cewa America ta fitar da sanarwa ta ce dala kaza wacce aka buga daga shekara kaza zuwa kaza za a daina karɓa. To jin wannan labarin ne yasa sai dalar sai ta fara sauka idon duniya. So ita kuma America jin cewa wannan sanar da propagandar an riga an yada shi a duniya, in suka bari shakka ya riga ya shiga mutane akan maganar dala, ba kowa zai karɓe ta ba, to automatically tattalin arzikinsu yana iya tabuwa. To jin cewa an fitar da wannan sanarwar, wannan yasa nan take suka yi suka faɗa wa duniya cewa ƙarya ne. Kuma duk wanda ke nan gurin zai zama shaida. Dan Allah, daga tasowar ku, dalar America sau nawa kaga an canza ta fasalinta? Eh, me yasa America ba ta yawan canja kuɗinta, amma Najeriya ake yawan canza? So ba yadda za a yi wannan canjin kuɗin ta irin wannan hanyar da ake yi, wallahi ya zama ma ƙasar nan alheri. So wannan yana cikin wajibin malamai su fito ba su faɗa abin da an taɓa yi, an ga implication ɗinsa, sannan yanzu a sake ɗauko abin, kuma mafi yawanci su ja baki su yi shiru. Tsakanina da Allah ni ina ganin malamai su ja baki su yi shiru akan wannan abin, wallahi akwai cin amanan al'ummar da suke wakilta. Wannan ita ce iya fahimta ta. Wannan shine abu na farko. To don haka a ƙarƙashin wannan sai mu tafi gaba ta biyu. Talaka, lokacin da aka zo da maganin cewa ai za a canja kuɗi ne dan za a kama ɓarayi, saboda baƙin ciki da hassada, wasu suna nan suna jin daɗi, ai a canza kuɗin, shi bai da ko sisi. To yanzu implication ɗin abin, yanzu dama buhun shinkafa ya kai 30,000 da wani abu. Yanzu kuɗin kai dama kullum kana fama da me zaka ci. Wallahi bayan da aka ɗauko maganan canjin kuɗin nan, ina da odiyon yanzu wanda BBC ta bi ta fira da mutane. Akwai wanda suke cewa ai su dama ba su da ko sisi, dan an canza kuɗi kaza kaza kaza, ma'ana a canza ko me zai faru ya faru, ai ba su suke da kuɗi ba. To yanzu daga cikin 'yan kwanakin nan wanda ake ganin an tara kuɗin za a yi maganin su, yanzu ana bi duk kuma inda aka yi noman abinci ana siya abincin. Yanzu ana maganan cewa yanzu akwai inda buhun shinkafa ya kai 40,000 da wajen biyar, yar Hausa. To yanzu bala'in kanwa zai ƙare? Kai da kake bakin ciki cewa ai canjin, ai za a karye wasu mutane. To.
To yanzu suna bi inda duk ya kamata ka je ka sai abinci, in kana siya 30,000 da wani abu, yanzu kuɗin ya haura ya kai 40,000 da wani abu. Yanzu bala'in kanwa zai ƙare? Kan talaka zai ƙare. Wannan shine abu na biyu. Sannan wasu bidiyoyi yanzu da ake yawo da su saboda a ruɗi mutane, sai kaga an je an ɗauko wasu tarin turin tsofaffin kuɗi, sai a ce maka ai sakamakon an ji cewa za a yi wannan canjin ne aka fito da wa. Kai da ganin wani kuɗin an ajiye shi, ko ba maganar canji, ƙarya ne ka kai wannan kuɗin banki a ansa, don kuɗin ya riga ya isfiya. Ba haka ba ne? Kuma na rantse da Allah, mafi yawancin bidiyon da ake yawo da su akan social media a yanzu, billahi lazi akwai bidiyon da na gansu sama da shekara 3 wasu, amma yanzu an ɗauko ana ruɗan mutane ana cewa ai gashi nan yanzu. Shi kuma talaka yana nan yana jin daɗi. Ka gani, wallahi mafi yawancin bidiyon da ake yawo da su akan social media a yanzu ana cewa wai kuɗaɗen da aka tara ne jin cewa, wallahi na ga wasu bidiyon sama da shekara 2, wasu shekara 3 da ta wuce a matsayin wannan kuɗaɗen. So mu'uzamin waɗannan bidiyoyin da ake yawo da su yanzu a matsayin cewa wai an ji labarin za a yi canjin kuɗi ne, wallahi mafi yawanci ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, propaganda ce ta social media kawai. Sana abu na huɗu, maganar ainihin wato komawa mulki ya bar nan ɓangaren. Wala mu iya fahimtar mu magana ce kawai muke ta gyara kayanka. Wasu ma har jingina mana suke suna tare muna kira akan ƙabilanci, kuma bai kamata ba. To in na zo na ce maka ka tashi gidanku na da matsala ka gyara gidanku, sai ka zo ka ce yana kira akan ƙabilanci. So in kai ɗan banza ne, ka bar gidan naku ya lalace, ya rage naka mana, shikenan kawai. Magana ce ba yadda za a yi yanzu da mulki yake hannunmu muna ƙirga hasara, suna ƙirga riba. Ran da kuma mulkin ya bar hannun mutanen mu ya koma hannunsu, me kake tsammanin za a ƙirga? Yanzu da mulkin ma ke hannunmu su suke ƙirga riba, mu muna ƙirga me? Hasara. Sannan tare da mulkin yana hannunmu sun ƙirga riba, mun ƙirga hasara, kuma haka wasu ke so a ɗauka, kuma a ɗauka fa a miƙa musu, ba wai bisa ga ƙa'ida na a bar mutane in su ne suka ga wane ya cancanta su zaɓe shi, su zaɓe shi. Ni kuma abin da nake faɗa wa mutanenmu, kan mu bari yawanmu ya zama yawan banza mara amfani. Asali mu wannan tsarin na demokaradiyya lalura ce ke sa mu rayu a ƙarƙashin shi, amma tsarin da ya kamata mu rayu a kan shi na littafin Allah da sunnar Manzon Allah ne. So maganan cewa a je ai kaza, a je ai kaza, magana ce muke maka a babi na lalura. Abin da ake cewa fa illam yusibha wabilun, in ba a samu mamakon ruwa ba sai yayyafi, to sai amfani da ainihin wato yayyafi. Ita ce ka'ida. Yanzu na yi tambaya, tunda na yi tambaya har yanzu babu wanda ya bani amsa cewa ƙungiyar mazauna wancan yankin, ko a Fena ce ko OPC ce, sun fito sun ba da kwandishan na cewa za su yi shi wancan mai tabaran awwala huɗu, amma ga ajandodinsu. Ku fa har yanzu wanda suka ɗauko tallar shi suka kawo muku suka ce a yi shi, ba su kuma faɗa muku to menene ajanda tsakanin ku da shi, su da shi ba a nan yankin. Ko akwai wanda ya kawo? Ba wanda ya kawo. So mu ba kira muke yi akan ƙabilanci ba, a'a, magana ce muke ta gyara kayanka. Gidanka yana da matsala, sai ka ce kai da kake ɗan gidan, kai ka san matsalar gidan, kai ya kamata ka tashi ka gyara me. Sai wani ya ce a'a, haba, ai abin da za a yi kawai a bar gidan da matsala, a jira sai ran da wani ya zo daga waje gyara matsalar gidan. Iyakar maganar da muke yi kenan fa. Wannan ita ce maganar da muke, ba kira muke akan kabilanci ba. Sannan magana ta biyar, akwai wani bawan Allah ana ce masa Alhaji Shehu Buba. Wannan Alhaji Shehu Buban shine ɗan takara a Bauchi ta Kudu na kujerar sanata, kuma a jam'iyyar APC yake takara. Dama mu babu ruwanmu da jam'iyya, mu mutane ke gabanmu ba jam'iyya ba. Ɗan siyasa shine maganar jam'iyyar sake gabansa. Yasa ina mamakin mutane, mu zo muna maka maganar al'umman mu da yankin mu, kai kuma kana maganar jam'iyya. Ita jam'iyya fa ana yin ta ne, ana shigar ta don ta taimaki mutanenka da al'ummarka da addininka.
In ka je kai jam'iyya bata taimaka ma al'ummarka ba da yankinka da addininka, wala jam'iyya bata ma amfani ba. To wannan bawan Allah Alhaji Shehu Buba, wato wani mutum ne a iya abin da muke masa kyakkyawan zato, mutumin kirki ne, kuma duk wanda ya san shi ya alaka da shi ta fuskar malamai, wato malaman ta ɓangaren izala da ɓangaren ɗariƙa, mutum ne da yake da ƙoƙarin kyautata mu'amala da malaman addini. Mu abu guda ɗaya daga cikin ababen da ya yi kawai zan faɗa. Ni sababin da ya sa na san shi ba a harkar siyasa muka haɗu ba. Sannan kuma mutum ne dama tun da ya taso yana da alaƙa da addini. Allah ya ji kan marigayi Malam Bello Al'adamawi, saboda Malam Bello na san shi. So a Malam Bello Allah ya ji kansa, kun san cewa ya yi doguwar rashin lafiya kafin ya koma zuwa ga Allah. Da ko da Malam Bello ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, akwai tarin tirin bashi da ake binsa. Ba kowa zai iya sanin wannan. Ana ganin malamai cikin riguna, cikin rufin asiri da makamantansu. To malam ya bar wasiya, ya ce don Allah in ya rasu ya koma zuwa ga Allah, yana so a samu wani ya biya masa bashin kafin a rufe shi. Wannan bawan Allah Alhaji Shehu Buba da ya ji labari bayan da ya taso daga garin Jos, ina ganin ran da aka yi rasuwar ya shigo nan garin. Kun sani cewa an yi jana'izan Malam Bello bayan sallar azhar. Wallahi da ya shigo nan garin bai bari ba an rufe Malam Bello sai da ya tabbatar duk bashin da ake bin Malam Bello ya biya bashi. So wannan bawan Allah shine yake takarar kujerar sanata a Bauchi ta Kudu. Saboda haka a kuma wannan ba shi kaɗai ba ne alherinsa tun daga wancan lokacin in kuka tuna yanzu shekarun Malam Bello da rasuwa nawa? Eh? Kusan shekara 8 yanzu ko? Tunda ai tun kafin zuwan gwamnati ne. Haka ne? To kuma tun daga wancan lokacin har yanzu da nake muku magana, yana cikin ɗaiɗaikun mutanen da ba su yi watsi da gidan malam ba. Suna waiwayen. Su wannan abu ne da na tabbatar da cewa duk wani mutum da yake da alaƙa da addini ko yake da alaƙa da sunna ya ji wannan labari, labari ne da zai faranta masa rai. To ire-iren waɗannan mutanen muke buƙata ta fuskar jagoranta al'umma, ta fuskar shugabanci. Da haka muna roƙon al'umma musamman ake a gamance duk wanda yake mabiyin wannan makaranta ne. To muna roƙon al'umma da Allah wannan bawan naka a taimaka don Allah a saka shi cikin addu'a. Wannan abin da ya fuskanta Allah subhanahu wata'ala ya masa fatahi ya riƙo da hannunsa. Haka kuma muna kira zuwa ga al'ummar Bauchi a keɓance bayan addu'a. Sannan kuma wannan ba maganan ɓoyo, irin waɗannan mutanen su ya kamata al'umma su zaɓa. Yawwa, saboda haka wannan shine kiran da muke yi akan ainihin wato wannan. Abu na shida, a sai maganan abin da ya shafi maganar da shugaban ƙasa yi akan maganan abin da ya shafi hukumar zaɓe dangane da zaɓe. Alƙawuran da ya ɗauka na cewa lallai za su tsaya, za su tabbatar an yi sahihin zaɓe. Wannan abu ne da yake yana da kyau. Da haka mutane su yi addu'a Allah ya bashi ikon cikawa ɗin, domin samar da hanya ingantacciya ta zaɓe shine abin da zai yi maganin duk wani ɗan siyasa mara gaskiya. In kai tafi, yanzu akwai wani ɗan siyasa, samtin wane ne wasai ɗan garin Jos ne. Yanzu akwai ma'aikatar da ba zan kira sunanta ba. Wala an ce in ka je ma'aikatar, ɗaya daga cikin ma'aikatu ne babba, za ka ɗauka cewa 'yan garinsu ne kaɗai ke aiki a gurin. Duk in ya ji labarin ƙofa za a siyar, yana ɗan majalisa ya yadda ya siya ƙofar ya kai yankin shi. Shi yasa tun da ya fara siyasa a yankinsu, ba wani wanda ya taɓa fitowa ya ce zai yi takara da shi. Domin mutanen da ya taimaka a yankin, wallahi da zarar lokaci ya yi, su suke siya masa fom na takara. Sannan kuma su suke bi gida-gida kawai a sanar da mutane cewa lokaci ya yi.
Ba magana ba ce ta a lallaɓa ka kawai, magana ce ta lokacin zaɓe ya yi, ka fito ka yi zaɓe don ka tabbatar an yi abin da ya cancanta ka yi zaɓen. To irin wannan tsarin, idan aka tabbatar da hanya ingantacciya ta zaɓe, to wannan zai sa ba don Allah ba, wannan kama karyan ba za a ci gaba da wa mutane ba. Dole in kana so ka ci gaba, ka san kuɗi ba zai magani ba, mai kai wa mutane ko kuwa? To wannan ita ce magana ta shida. Magana ta bakwai sai maganar da shi shugaban hukumar zaɓe ɗin yayi. Lallai ɗazu na ga yana faɗa cewa babu sani ba sabo akan abin da ya shafi. Sannan tsarin da suka zo da shi bana, ta yadda ana gama zaɓe a kowane polling unit akwati, daga nan take ana iya sanin result ɗin daga nan zuwa Abuja. So saboda haka kaga ko da an bar gurin wani ya canza irin yadda ake da in an gama ba an yi a tsare ba, a raka a yi mai to a jira in an taba a bige ku. To yanzu bai buƙatar a tsare a raka a jira, saboda daga polling unit kafin a je collation center ku ba ana iya canza ba. To yanzu tsarin da suka taho ba zai canza ba. Da haka wannan manufar da ya zo na cewa ya tsaya bana babu sani babu sabo, sai an samar da ingantaccen zaɓe da kuma na'urori na aiki da kuma tabbatarwa da duniya ba yadda za a iya musu kutse wajen kutsawa bayanan a iya yin abin da za a yi. So wannan yana buƙatar dukkan sanda aka tashi ake ƙoƙarin a irin waɗannan abubuwa, to a taimaka ma waɗanda suka ɗauko wannan abu da addu'a don Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato sa waɗannan abubuwa su tabbata. Sannan magana ta ƙarshe, waɗannan abubuwan da kuke gani wallahi za su zo ƙarshe, ba yadda za a yi su ci gaba da tabbata a haka. Shi yasa waɗanda suke kashe mutane ba tare da dalili ba su ji tsoron Allah, suna da lokaci har yanzu kafin a zo kanka, illal ladina tabu min qabla an taqdiru alaihim, su tuba su koma zuwa ga Allah. Amma wallahi ba za ka yi zalunci ba Allah bai dora wani azzalimin akan ka ba, ba zai taɓa yiwa ba. Wannan sunna ce ta Allah cewa kadhalika nuwalli ba'da zalimina, haka muke ɗaukar sashen azzalimai mu ɗora akan sashi. To muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka nuna mana waɗannan abubuwan sun zo ƙarshe, wanda wasu guraren insha Allah muna ganin ana ɗan samun sauƙi, tunda daban da kuda an ce an ɗan tattare hanyoyin yanzu, an ɗan dafe mutane, abin an ɗan fara samun sauƙi yanzu. To muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya ci gaba da kawo mana sauƙin waɗannan ainihin wato lamura. Mu tafi cikin littafi ko kuwa? Malami na bakwai shine Abul Hasan Al-Amili. Qala fi muqaddimati thaniya, ya faɗa a muqaddima ta biyu li tafsir Mir'at al-Anwar wa Mishkat al-Asrar, a shafi na 36 a nan yayin wannan magana. Malam ya faɗa yake cewa hada tafsiru, gashi nan a lamba ta biyu, muqaddimuhu li tafsir al-Burhan lil Bahrani, wato a muqaddimarsa na tafsirin al-Burhan na al-Bahrani, wanda taba'atu Darul Kutub al-Ilmiya Qum Iran suka buga. Sai yake cewa mulahadatu qamat Darul Hadi bi Beirut fi tiba'at tafsir al-Burhan, lakinnaha huzifat ko hazafat muqaddimata Abu al-Hasan al-Amili annahu sarraha bit-tasrif. A wannan ɗaba'ar da suka buga sun cire wannan muqaddimar tasa saboda ya fito ƙarar ya ce fa alƙur'anin nan fa ba daidai yake ba fa ko. To shine yake cewa ai ilam, ka sani, annal haqq alladhi la mahisa anhu, gaskiyar da ba yadda za a iya bauɗe mata a kauce mata, bi hasbil akhbaril mutawatirati atiya, gwargwadon hadisan da suka zo mutawatirai, wa ghairiha da waninta, anna hadha alquran alladhi fi aidina, wannan alqur'anin da ke hannunmu, alladhi qad waqa'a fihi ba'da rasulillahi shay'un min at-taghayyurati, wani abu ya faru na canje-canje bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka yake ainihin wato faɗa shi wannan matsiyaci za a ce ne ko?
Sannan wa asqata alladhina jama'uhu, wa'anda suka tara shi sun kayar da a ba'dahu, bayan annabi, kasiran min al-kalimati wal ayati, da yawa daga cikin ayoyi da kuma kalmomi. Wa annal qur'ana al-mahfuz, amma qur'anin da aka tsare, amma zukira, akan abin da aka ambata, al-muwafiq, wanda idace, lima anzalahu Allah ta'ala, ga abin da Allah ya saukar, shine qur'anin da ma jama'ahu Aliyun alaihi salam, qur'anin da Sayyidina Ali ya hada. Wannan mun karanta a nan cewa 'yan Shi'a suna da itiƙadin cewa Sayyidina Ali dama ya hada me? Ya hada qur'ani ko? To shine ila an wasala ila ibnihi al-Hasan alaihi salam, har lokacin da wannan qur'anin ya sadu zuwa ga Sayyidina Hasan. Wa hakaza ila wasala ila al-Qa'im alaihi salam, haka nan al-qur'anin ya sadu zuwa ga al-Qa'im, al-Mahdi kenan. Wanda suka bibi karatun da ne ko cikin satin nan na ɗauko hoton kogon na nuna ƙwarai inda aka ce Mahadi ya shiga ciki. Ƙwarai na ɗauko hoton kogon na nuna inda aka ce Mahadi ya shige ciki. Kuma a nan 'yan Shi'an da muke bugawa da su sun ce a'a, eh, lalle akwai ƙur'anin, amma da irin wannan da namu duk iri ɗaya ne, amma akwai fassara ne da annabi ya sanar da Sayyidina Ali. Duk duniya ba wanda ya san wannan fassara, tana jikin wannan ƙur'anin. Haka ya haɗa da wannan fassara ya danna cikin kogo sama da shekara 1200, har yanzu ya ƙi fitowa, yana cikin wannan kogon. Wallahi malam, wai kuma ni ai karatun da na fara yanzu mai suna Wanzami baya son jarfa. Wai dan shi a wannan zamanin wai bai so a ce mai kafiri, bai so. Kai kullun kana tuhumar mutane lamba ta ɗaya wajen kirki da nagarta, kana tuhumar imaninsu da rashin kirkinsu, kuma kai kana rayuwa a wannan zamanin. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, kai kana jin cewa ka shiga cikin ummatan wasatan din, amma mutanen da suka rayu da annabi sallallahu ba su cancanta su shiga ba. Kai kana jin gobe alkiyama idan an zo ya kamata ku shiga gaba cikin wanda za su ba da shaida gaban Allah akan kowane annabi, amma kuma al'ummar da annabin ya fara rayuwa da su, wanda da su ƙur'anin ya fara magana kafin ya magana da ni da kai, kana jin cewa wai ba su cancanta su shiga ba. To shine wa huwa al-yawma indahu salawatullahi wa salamuhu alaihi, ayi ƙur'anin yana gurin sa. Sai ya ce wa lihada, saboda wannan, kama warada sarihan, kama yadda ya zo a fili, fi hadisin, a cikin hadisin da sanadkuruhu, da sannan za mu ambace shi, lamma an kana Allahu azza wa jalla qad sabaqa fi ilmihi kamil, yayin da ya riga ya gabata a cikin ilimin Allah cikakke, sudur, faruwan tilka al'amal shani'a min al-mufsidina, wa'annan aikin wanda yake mai muni daga mabannata. Kun ga a nan ƙasa nan ba ta ɗaya ce, ya qasidu as-sahaba ridwanullahi alaihi, abin da yake nufi da mabannata din sahabban annabi yake nufi, su ne mabannata din. Yasa na faɗa maka wallahi kakka raba biyu ka ƙara. Babban laifin da sahabbai suka yi wa 'yan Shi'a, dan me suka ɗauki addinin annabi suka yaɗa? Sannan wanda suka bi ni, ai na kawo ruwaya cikin Usulul Kafi cewa li awwal marra, ran da annabi ya miƙe ya fara kiran mutane zuwa ga Allah, wanda ya fara kallon annabi ya ce masa alihada jama'atana, dan wannan ka tara mu? Ya ce tabballaka ya Muhammad. Allah ya saukar da tabbar ya da Abi Lahabin me. Wallahi akwai ruwayar da take nuna cewa cikin Usulul Kafi ai Abu Lahab ɗin nan ma wai kariya ya ba annabi. Wallahi na karanto ta ai. To kaga idan kariya ya ba annabi kuma Qur'ani itsi ne man albarka, me aka yi? Kaga Allah madaukakin sarki ya dora tsinuwa inda bai kamata. Ruwaya tana nan ciki. Saboda haka yanzu nan an turo min wani abu, ni ban duba ba, sai in an tashi zan duba an ga abin da aka turo mu. Wai ni abin han mamaki yake ba. Ku duba ba ku gani wanda suka san ta tabar da suke muka yi da su. Mutum zai shigo in mat tambaya in ce me zaka ce akan Abubakar da Umar da Usman, mutanen kirki ne ko mutanen banza ne? Wallahi mutum bai iya Ikirari da bakin shi yana kallon Abubakar a matsayin mutumin kirki ko Umar ko Usman. Kuma sai kai mai maka kara? A ina ai famani tada alaikum fatadu alaihi bimisli ma tada alaikum tanana. Shikenan. Yasa nace in dai cikin su ne ba wani wanda zan ƙara ɗagawa ƙafa. Yawa. To kaga ya ce a cikin ayyukan su wacce take mai muni min al-mufsidina, wa'anda yake mabannata, kaga sai kira su ya ce musu al-mufsidina fi dini, a cikin addini, wa annahum bihaythu kullama tala'u ala tasrihi, duk lokacin da suka yi ɗin kaya akan wani abu da aka fito da shi ƙarara, bima yadurruhum, da abin da suka tabbatar inda an bar cikin Qur'ani zai cutar da su, wa yazidu fi sha'ana Ali wa dhurriyyatihi at-ta'irina, zai kuma ƙara daraja a sha'anin Sayyidina Ali da zuriyarsa, hawalu isqata zalika aw taghyirahu muharrifina, sai sahabbai sun yi ƙoƙarin cire wannan ko kuma su canza shi. Ma'ana abin da suka ga an faɗa na muni a kansu da abin da suka ga an faɗa na falalar Sayyidina Ali a cikin Qur'ani, to na falalar sai su cire, na aiban su ma sai su yi me, sai su cire shi. Haka sahabbai ya ce haka suka mu'amalanci Alƙur'ani. Yanzu mutanen da suke mau littafin Allah irin wannan kallon, to ai komai ma za su faɗa. Cikin abin da na kawo kuma zan zo zan yi karatu halka guda a kan shi, abin da duk jahilcin mutum a musulunci bai kamata ya kokwantansa ba, domin imani da lahira ɗaya ne daga cikin rukunnan imani guda shida. Kuma Allah ya nassanta wannan cikin Ƙur'ani a gurare da yawa waɗanda ba za su lissafa ba. Amma kun san cewa ƙarƙashin inna alaina iyabahum thumma inna alaina, cewa wai mu ɗinnan ba gurin Allah za mu koma ba, kuma ba Allah ba ne zai hisabi, imamai su za su hisabi, kuma gaba ɗaya mu ɗinnan gurin wa? To wannan aƙida ce ba da tana cikin Usulul Kafi, sannan tana cikin tafsiransu, sannan muna da shi a aikace da zaka ji akwai littafin wannan Mafatihul Jinan da kuma littafin Nurul Ashiqina. A cikin az-ziyara aljami'a haka suke cewa in an jina daga cikin abin da ake karantawa a kabarin a'imma din, zaka ji an ce iyabul khalqi ilaykum wa hisabuhum alaykum, halittu wajen ku za su dawo, sannan ku za ku yi ma halittun hisabi. Yanzu wanda yake da wannan aqida, ka ma tsaya kana shakka kafircin aqida? Mutum ko ba musulmi ba ne, inda yana da alaka da addinin sama, ya san cewa wajen wa halittu za su koma, ya san cewa waye zai wa mutane hisabi. Kai na rantse da Allah, hadda aqidatu diniya, ka san aqidat diniya, wai lokacin da Allah zai halicci mutane gaba ɗaya, da mumininsu da wanda ba mumininsu ba, to da aka tashi za a halitta sai aka kwaɓa taɓan mutane gurin halitta. To dan tambaya aka yi, riwaya ce doguwa cikin Usulul Kafi, aka tambayi imami, me yasa cikin mutanen ku ƴan Shi'a da aka ga ɗan Shi'a na cin riba, yana yin zina, yayi luwaɗi, yayi kisan kai, sannan za a ga cikin almukhalifuna mutum yana karatun Qur'ani, yayi sallar dare, yayi kaza, yayi kaza, ya ake samun wannan? To shine ya koro masa bayani, ya ce ai asali abin da ya faru, sanda Allah zai yi halitta da aka tashi, to caban da za a ɗiba na mutane ai halitta sai aka kwaba shi. To in kaga Ahlus sunna yana karatun Qur'ani, yayi sallah da daddare, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, to wani abu ne na ɓangaren wancan taban na dan Shi'a mai kyau aka halitta Ahlus sunna da shi. Idan kaga dan Shi'a yana zina, yana cin riba, ya ci dukiyar mutane, yayi ƙarya, yayi abin duk da zai yi, to wai wani abu ne na taban dan Ahlus sunna mara kyau aka halicci dan Shi'a da shi. Saboda haka yanzu zuwanka masallaci nan karatu da sallar da zaka yi, tunda aikin alheri ne, to wanda kake wa aikin shine dan Shi'a. Shi kuma dan Shi'a in ya je ya ci kuɗin mutane, yayi zinarsa, yayi luwaɗinsa, yayi duk abin da zai kai kewa. Da haka in an je lahira, wallahi wannan fa yana nan a rubuce a littafi ba. Da haka yanzu an je lahira sai a yi mai, sai a tattaro aikin da kai ka yi mai kyau, sai a ɗora wa ɗan Shi'a, sai ya wuce aljanna. Sai a tattaro aikin da ɗan Shi'a ya yi mara kyau.
Sai a jibga ma Ahlus sunna, sai a kai shi wuta. Wannan ita take ce ma aqidatu diniya. Tana nan cikin littafin su Biharul Anwar, Majalisi ya kawo. To kuma wayanda suke da wayannan aqidun, har ma wai wani ya zo saboda tsabar kawai kun samu guri, sai ka zo kana tuhuman sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kullum. Malaman sunna sun ce wal kafu amma shajara bainahu. Su suka ce a'a, sun yi karatu, sun yi bincike, dole sai sun yi magana. Muka ce to shege ka fasa, ba magana kuke ta karatu ba, ga mu ga ku, ku yi ta, shikenan. To wannan yana cikin abin da yake magana. Sai ya ce wa kana fi mashi'atihi alkamila, sai ya zama yana cikin mashi'ar Allah cikakkiya, wa min altafihi ash-shamil, da kuma tausayin Allah wanda ya game, muhafazatu awamiril imama, shine tsare al'amarin imama, wal wilaya, da kuma wilaya. Kun san ba su da magana sai wannan. Wa muharasati mabahiri fada'ilin nabi wal a'imma, da kuma tsare abin da yake na falalan a'im Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma a'imma. Na rantsi da Allah, in kana bibiyar littattafan Shi'a, babu mutanen da suka zalunci Ahlul Baiti suka ci mutuncinsu a duniya kamar 'yan Shi'a. Shi yasa sai na Muawiya da bakinsa ik faɗa ice ara wallahi Muawiya ta khairul li min haula'i. Yace wallahi Muawiyan da kuke zagi, ina ganin yafi mun alheri akan wa'annan, saboda ya ce yaz'umuna annahum li Shi'a, gashi suna faɗa cewa su 'yan Shi'a ta ne, amma ibtagu qatali, suna neman su kashe ni, suna neman su ƙwace min dukiyata, suna neman su yi min kaza. Yace walau qataltu Muawiyata, ya ce wallahi da na fito na yi faɗa da Muawiya, ya ce wa'annan da suka rabe a jikina suka ce su 'yan Shi'a ta ne, ya ce wallahi su za su miƙa ni kuma ga Muawiya salim alim a kashi. Shi yasa ai wannan suka saurari tattauna da muka yi, akwai ɗan Shi'an da bakinsa ya faɗa, ya ce cikin 'yan Shi'a an samu wanda yake kallon Sayyidina Hassan yana ce masa ya muzillal mu'minina, ya wanda ya kaskantar da masu imani. A cikin littafinsa ne za ga an ce masa Sayyidina Ali sauro. Inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha ba'uda din, sai ya ce shine Ali bin Abi Talib. Kuma wannan ba cin mutuncin Ahlul Bait ba ne. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, da mun fito da wata dabba daga cikin ƙasa, sai ce shine Sayyidina Ali, shine dabbatan min al-ardi din. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta, sai ce an-nahl kudan zama shine Sayyidina Ali. Duk wannan ba cin mutuncin Ahlul Bait ba ne, wannan duk ba zagin Ahlul Bait ba ne a littattafan su. To wannan shine abin da yake faɗa, bi haisu, ta yadda taslam, za ta kuɓuta, an taghayyiri ahli tadyi'i wat tahrifi, daga canja wannan na ma'abuta tozartawa da kuma karkatarwa. Wa ya baqali ahli alhaqi, zai wanzu ga ma'abuta gaskiya, mafaduha, amfaninta, ma a baqa'i takalifi, tare da wanzuwar takalifi. Lam yaktafi bima kana musarrahan bihi minha fi kitabihi ash-shari, bai wadatu ba da abin da ya kasance ya fito fili a cikin wannan littafin nasa, bal ja'ala julla bayaniha, ya sanya mafi yawancin bayanin ta bi hasbil butun, gwargwadon ainihin wato abin da ya shafi a wa fi dimni bayani ma tadullu alaihi zawahirut tanzil, sannan abin da ya ƙunshi abin da zahirin abin da Allah ya saukar yake nuni. Wa ashara ila jumalin min burhaniha, yayi nuni zuwa ga jumloli na dalilanta, bi tariqit tajawuz wa ta'rid, ta hanyar halaccin samuwar haka da kuma jirwayi mai kamar wanka, wa taghi wa ta'biri, da kuma yin ta'abiri anha daga wannan, bin rumuz, ta hanyar rumuz, ishara shi ma, wa tauriya, da tauriya. Mun sani ka faɗi magana guda biyu wacce ɗaya take ɗaukar wata ma'ana, kai kuma kana nufin wata ma'ana. Wasa'ir ma huwa min hadal qabil, da sauran abin da yake ta wannan fuskar, hatta tatimma hujjajuhu alal khala'iq jami'iha, har sai hujjojinsa sun cika gabaki ɗaya ga ainihin wato halittu duka. Walau ba'da isqatil musqitina, koda bayan masu kayarwa sun kayar, ma yadullu alaiha sarihan, abin da yake nuni akan ta wanda ya fito fili.
Bi ahsana wajhin, da mafi fuskan kyan fuska, wa ajmala sabil, sannan mafi kyan hanya. Wa yastabini sidqu hadha al-maqal, gaskiyar wannan zance zai bayyana bi mulahadati jami'i ma nadhkuruhu, idan an lura da dukkan abin da muke ambata, fi hadhihi al-fusul al-arba al-mushtamila ala kulli hadhihi al-ahwal, a cikin wayannan fasulan guda huɗu wayanda suka ƙunshi dukkan wayannan halayen. Wannan ita ce maganar da yake faɗa. So maganar da ya kawo cewa wa qad ja'ala Abul Hasan al-Amili al-fasla ar-rabi' min al-muqaddimah ath-thaniya raddan, ya sanya raddi alaman ankara tahrif, akan wanda suka yi inkarin tahrif. A ci waccan muqaddimar da malam ya ce maka an cire a wancan ɗaba'a ɗin, to unwanin ya buɗe malaman da suka yi musun cewa Qur'ani ba a jirkita shi ba a shi, mun faɗa muku kuma za ku karanta nan gaba cewa duk malamin da kaga ya faɗi wannan, to ya faɗa ne a babin taqiya, wata maslaha ya hango. To shi yasa babu addini mai wahalar sha'ani irin addinin Shi'a. Ya halatta wani lokaci hatta ahlul baitin ka zage su, in dai zaka faɗa ne a babin taqiya. Wannan duk na karanta a cikin littattafansu. Ka nuna ƙin Ahlul Baita a fili, ka ɓoye soyayyarsa a ina. Wataƙila ka yi magana akan abin da ya shafi matsalar Ammar bin Yasir da makamantansu. Mun ce na farko dai ayan illa an tattaqu minhum tuqatu, ai a Madina ta sauka ba a Makka ba. Sannan taqiyawa ake wa musulmi ko kafiri? To su za su ce sun yadda kai musulmi ne, sannan kuma suna maka me? Taqiya. Ba yadda za mutum ya ma taqiya sai ya mai da kai kafiri tukunna, sannan sai ya ma taqiya. Ita ce. To shine yake cewa unwanuhu huwa unwanuha, unwaninsa huwa bayanin khulasati aqwali ulama'ina, shine bayanin summarizing din maganganun malaman mu fi taghyir alqur'ani, wajen canja alqur'ani, wa adamihi, ko rashin canzawa, wa tazyifi istidlali, da kuma barnan wanda ya kafa hujja, man ankara taghyira, wanda ya inkarin taghyiri. Ma'ana yana so ya kawo maganganun malaman shi a yaradin su. Hai su qala, inda ya ce e ilam, ka sani, anna alladhi yadhharu, abinda yake bayyana ya fito fili, min thiqatil islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini taballahu sarahu. Haka ya faɗa, ya ce Allah ya daɗaɗe turɓa ƙasar ƙabarinsa, haka ya faɗa. To mu kuma wanda ya rawaito tsinuwa ga Abubakar da Umar da Usman a littafinsa, addu'a ya kamata mamai Allah ya ji kansa, ko kuma ce masa alaihi minallahi ma yastahiqu, Allah ya yi masa abin da ya dace da shi, ko kuwa? To shi mu kan sai dai mu ce kule ni Allah ya yi masa irin abin da ya dace da shi. Shikenan. Kana ya ataqidu tahrifa. To kule ni mai Usulul Kafi yana da aqida cewa alqur'ani bai cika ba, wannan qusana fil qur'an, sana alqur'ani nan akwai tawaya, li'annahu rawa riwayatin kathira, domin ya ruwaito ruwayoyi masu yawa, fi hadal ma'ana fi kitabil Kafi, a littafinsa Usulul Kafi, alladhi sarraha fi awwalihi, wanda ya fito qarara a cikin farkon littafin nasa, bi annahu kana yathiqu bima rawahu fi ma rawahu, cewa yana da siƙa da abin da ya ruwaito. Sanan walam ya ta'arrad liqadahin fiha, abin da ya kawo na ruwaya bai bujuro da suka ba a ciki, wala zakara wala zikiri mu'aridin laha, sannan bai bujuro da abin da ya mu'arada da shi ba. Na sha faɗa nake cewa ga malaman da suka ce maka hadisi sai ya inganta ma suke karɓa a Shi'a, ko ka ga sanadin hadisi an ce maka da'ifi ne bai inganta ba, to a ƙa'ida a gurinsu ba wai da'ifi da ma'anan ba a karɓa aikin shi ba, a'a, idan an samu cin karo ne tsakanin ruwayar da aka ce sanadinta ya inganta da ruwayar da aka ce sanadinta bai mai ba, to sai a yi tarjihi, a rinjayar da wata. Amma don kaga an ce wannan sanadin ya inganta, wannan sanadin bai inganta ba, in dai ba karo suka ci ba, ba matsala ba ne a Shi'a ba, ba matsala ba ne a Shi'a. To shine yake cewa wa kadhalika shaykhuhu, haka nan malamin sa Ali bin Ibrahim al-Qummi, fa inna tafsirahu mamlu'un minhu, Cike yake da waɗannan ruwa, lahu guluwun fihi, yana da kuma wuce gona da iri. Qala radiyallahu anhu fi tafsiri, ya ce amma ma kana min alquran, amma abin da ya kasance na Qur'ani akwai khilafu ma anzalallah, akwai sabanin abin da Allah ya sarkafa, huwa wato qaulihi ta'ala, shine faɗin Allah ta'ala, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Fa inna sadiqa alaihi salam, sun ce al-imamu Ja'far as-Sadiq, wannan mun faɗa mun ce ƙarya suke, ba su da alaka da Ja'far as-Sadiq. Qala li qari'i hadhihi al-aya, ya faɗa wa mai karatun wannan ayan ya ce a'a, khayra ummatin yaqtuluna aliyan, yaya za a yi mafi alherin al'umma ta kashe Sayyidina Ali wal Hasan bin Ali? Faqila lahu, sai aka ce to yaya ayat take? Faqala, sai ya ce a faqila lahu, sai ya ce fa kaifa nazalat, ya tasaka? Faqala, sai ya ce inna ma nazala khayra a'immatin ukhrijat lin-nasi. Ko sun ce haka ayat take, kuntum khayra a'immatin ne. Da sahabbai suka zo hada Qur'ani, saboda jin haushin Ahlul Baiti, sai suka cire kuntum khayra a'immatin, sai suka yi me? Sai suka bar khaira ummatin. Haka suka ainihin wato faɗa. Sai dai kuma kuskuren da suka yi, sun manta cewa a wasu guraren a Qur'ani inda ya kamata a rubuta a immatin din, an yi me? An rubuta din, ba a ɓoye ba. Wannan yana ciki. To shine yake cewa ala tara, baka ganin yaban da Allah subhanahu wata'ala ala tara madahallahi lahum fi akhir al-aya, baka ganin yaban da Allah yi cewa ta'muruna bil ma'ruf al-aya. Thumma dhakara rahimahullahu ayatin adida, sannan ya ambaci ayoyi masu yawa min hadha al-qabil, ta wannan ɓangaren. Thumma qala, sai ya ce wa amma ma huwa mahzufun anhu fa huwa qawlihi ta'ala, ko fa huwa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah ta'ala, lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka. Mun ce dama a baya mun karanto irin wannan, lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka fi aliyin ne. Qala, ya ce kaza nazalat, anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun. Thumma dhakara aidan ayatin min hadha al-qabl, ya sake ambatan wasu ayoyi ta wannan fuskar. Thumma qala, sai ya ce wa amma taqdim, amma taqdimi, gabatar da wani abu, fa inna ayata iddatan nisa'i, ayata iddan mata annasika wacce aka shafi, allati hiya arba'atu ashhurin, shine wata 4, qaddimat, an gabatar da ita alal mansukha, waccan ayar ita ce mai shafewa, wannan ita ce wacce aka shafi, allati hiya sana, wacce ita ce mai shekara. Ko tunda aya a tsarin Qur'ani zaka ga waccan da ta fara magana, wacce ce ta fara zuwa a cikin Alqur'ani? Eh, ga na ga an yi shiru ne. Ayan da yake magana fa inna ayata iddatan nisa'i, ayar da take magana akan iddar mata, ko wacce ta yi magana akan annasika, wacce ke shafewa, allati hiya arba'ata ashhurin, wacce ita ce wata nawa? Wata ainihin wato 4. Ko ita ce wata nawa? Wata 4. Ba ita bace nasika wacce ta shafi? Quddimat, an gabatar da ita alal mansuka, akan ayar da ta shafi din, hiya mai sana, ita ce ayar da take magana akan abin da ya shafi ainihin wato shekara. A wacce take magana akan a wata 4 ita ce ya kamata ta zo a farko, ko wacce ta yi magana akan shekara ita ce ya kamata ta zo a farko? A gani? To amma wacce ce nasika, wacce ce mansuka, wacce aka shafe? Wacce ta yi magana akan shekara ita aka shafe ko? To wacce ta zo ta yi magana akan wata 4 ita aka yi min. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayr ikhraj. Ko ita ce wacce take magana akan idda shekara ɗaya. Fa in kharajna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf wallahu azizun Hakim.
To wannan tana cikin Suratul Baqara a aya kusan ta 200 da wajen 40. Haka ne? To ita ce kuma ayar da aka shafi. Ko? A ƙa'ida kenan me yake magana? Ya kamata ya zamanto wacce za a shafa ta zo a ina? A farko. Sannan sai wacce ta yi, sai wacce ta ainihin wato shafi, ita ce wacce yake ainihin wato magana. Ko? Da haka waccan wacce take magana akan abin da ya shafi iddar mata wata 4, ko da kwana nawa, da kwana ainihin wato.